In akwai wani abu da Allah ya jarrabe mu da shi a APC a lokacin zaɓe, ku yi haƙuri zan faɗi mara daɗin ne. Wallahi al'azimu, in akwai wani abu da Allah ya jarrabi APC a jihar Kano, muka samu kanmu a halin da muka samu kanmu, in akwai wani abu da zaka kira sila na matsalar da muka samu, wallahi daga cikinmu ne. Kaga mutanen nan guda biyu, mutanen kirki da suka fita, su kaɗai su ne suka fita suka kai wa waccan ƙungiyar ƙuri'un da suka zama musu sila ta samun nasara against jam'iyyarsu. Waɗannan mutanen guda biyu, duk da cewar abokaina ne, na san su, sun sani, na kuma san cewar a wannan lokacin hukuncin da aka yi musu bai daɗi ba. Na roƙi kar a yi wannan hukuncin, amma da ba din an samu wannan ƙofar Kawu Sumaila ya bar jam'iyyar APC ba, ba din an samu wannan ƙofar Kabiru Alhassan Rurum, tsohon shugaban majalisar jihar Kano, ya bar jam'iyyar APC ba, wallahi al'azimu da labarin wallahi yanzu ba haka yake ba. To da yake Allah baya bacci, Allah baya barin a wani dan wani, ko babu komai sun je sun kai musu abin da ya zama sila ta nasara. Amma da suka shiga din bayan nasarar, an wayi gari ba a yadda da su ba, duk abin da ake na aminci a can ba a yi da su.
Haka ne.
Tsare-tsare da suka yi na alƙawura da suka yi wa al'ummarsu, musamman masarautun nan da aka yi alƙawari da mutanen mu cewar ba za a taɓa su ba, masarautu ne da suka fito daga yanki masu zaman kansu, suke da tarihi mai zaman kansa, al'umma ce daban. Abin da tarihi yake nunawa shine ai jihar Kano, ai sarautar Kano da ake cewa sarkin Kano, ai sarauta ce da aka yi capturing ɗinta, da ba yaƙi aka yi ba, amma sarauta ce da aka kama ta a daular Usmaniya. Ma'ana aka zo aka canza sarakunan haɓe a gurin, aka kawo sarkin musulunci wanda ya zo da tuta, shine Suleiman. Wannan tarihin ba haka yake ba a Gaya, wannan tarihin ba haka yake ba a Rano, wannan tarihin ba haka yake ba a Ƙaraye. Tarihin da yake Ƙaraye tarihin sarautar Bare-bari ne, kuma musulmi ne tun kafin a zo da jihadi. Tarihin da yake Gaya Kurawa ne tun kafin a zo da jihadi, mutanen Gaya musulmi ne, sun karɓi musulunci. Ba kuma a bori, ba a tsafi, ba a garaya a Gaya, ba a yi a Ƙaraye. Ni ɗan ƙaramar hukumar Gaya ne, domin a ne makaranta na sani. Kafin zuwan daular Usmaniya tana raba tutocin daula, ba a ba da tutar daula a Rano ba, domin daular Rano ta musulunci ce, daga Autan Bawa take, daga Daura. Kano ce aka samu wannan akasin, ba kuma wajen mutanen mu sun gaza ba, wataƙila don girman Kano a wannan lokacin ya sa ido ya kawo kanta, aka ce sai da aka zo da tuta, Suleiman ya zo da tuta ta musulunci, aka ce an karɓi Kano daga hannun Kutumbawa. Tarihi ne nake faɗa, wanda duk yake da shakka ya challenge ina ma ina yi ne nake. So wannan tarihin da muke da shi na asali mai girma mai daraja, na muna da musulunci tun kafin a yi jihadi, kuma sarakunan musulunci na daular Usmaniya, Allah ya sa suna aljanna yanzu, Allah ya gafarta musu. Sarakunan musulunci tun daga kan Shehu Usman Dan Fodiyo zuwa kan Muhammad Bello da duk sarkin musulmi Attahiru, waɗannan gaba ɗayansu nan sun yadda da irin musuluncin da suka tarar a Rano, sun yadda da irin musuluncin da suka tarar a Ƙaraye da Bare Bari suke sarauta. Har yau Bare Bari ne suke sarautar Rano, haka har yau Kurawa ne suke sarautar Gaya. Sun yadda da abin da suka gani, ba a kawo tuta a ce gashi an canza sarautar asali a Rano ba, an ba ta tuta. To wannan tarihin ne wani ke so ya ɓarar mana. Mai girma tsohon gwamna ya ba mu dama, ya 'yanta mu, ya tuno da tarihin da muke alfahari da shi ƙarƙashin ɗanmu, ɗan kirki, ɗan albarka, Right Honorable Kabiru Alhassan Rurum, yana shugabancin majalisa, aka yi tsarin nan, kowa ya karɓa ya ce yayi. Shi ne kawai wani mutum yanzu ya zo kawai yawo da kunnuwa faro faro kamar zomo, ya ce wai ya tada wannan abu. So lokaci yayi, abin da nake so in faɗa saƙon shine Allah ya kawo mu gabar da abin da ake cewa ana Ali ya tafi, to kuma Ali zai dawo. Waɗannan 'ya'yan namu guda biyu suna nan yanzu, matsar ta yi yawa, rashin amincin ya yi yawa, cin mutuncin da ake musu ya yi yawa, an matsa mutanensu, su ma an matse su. Ina yi muku albishir da cewar cikin ikon Allah za su tuna cewar ko da mutum ya tafi cirani ko mutum ya tafi yawon neman wani abu, to idan ya samu yana tunawa cewar ga gidan ubansa can. Waɗannan mutane muna da kyakkyawan zato, kuma ku taya mu da addu'a, bi iznillahi sun fara tunawa da gidan iyayensu. To muna gaya musu su dawo.
Iyaye ba za su manta da 'ya'yansu ba, kuma idan sun dawo, matsayinsu da suke kai na Allah ne, mu ma za mu taimake su mu yi addu'a Allah ya tsare matsayinsu. Yanzu yau a ce yau an wayi gari kawun nan da yake shanawa yana kafa hula a gaban goshi, a ce ya ɗaga tsintsiya ya ce ya dawo, to me ya rage mana kuma Kano? In ka tashi tun daga Ƙarfi, ka shiga Ɗan Hassan, ka shiga Bunkure, ka fita ka tafi daga nan har Tsamiyar Tare, ka shiga cikin Rano, ka tsallake ka tafi Kibiya, aka ce yau Kabiru Alhassan Rurum ya ɗaga tsintsiya yana "Na tuba, na dawo, na tuba, na dawo", to me ya rage maka kuma a Rano? Shikenan, mun kulle. Kuma ina tabbatar maka yadda suka zama sila ta samun matsalar mu a baya, dawowar su ita kadai ta isa ta bamu sila na mu ɗinke Kano ta Kudu da ƙarfi. Kuma in aka shiga zaɓen, Allah zai bamu nasara. Ina fatan Ubangiji Allah ya ƙara ƙarfafa gwiwoyinsu, Allah ya ƙara ƙarfafa zuciyoyinsu. Ƴaƴanmu ne, har gobe ban manta ba. Ni har yanzu ina mu'amala da su har gidajensu. Yau da zan je Abuja, matata ta dawo Kano ko ta zo Doguwa, in na tashi cin tuwo babu tuwon a zan ci a gidana, to gidan Kabiru nake zuwa in ci tuwo. Haka idan da zan je Abuja, a ce matata bata nan ta dawo Doguwa ko hidima ko larura ko biki, na je gidan Kabiru in tarar shi ma matarsa ta tafi hidima a Rano ko a Kibiya ko a Bunkure, bata nan, to daga nan gun Baraka za ni a gidan Kawu Sumaila in je in ci tuwon ƙoshi. Mu muna nan a haɗe, tunaninmu bai canza ba. Jam'iyya ce dai kawai su Allah ya jarrabe su da abin da ya jarrabe su. So fatan mu shine Ubangiji Allah subhanahu wataala ya ƙara ƙarfafa gwiwoyinsu, Allah ya ƙara ƙarfafa zukatansu. Yanzu wannan yaƙin da muke na maganar masarautar nan ita kaɗai ce hujjar su dan menene za a juya ci gaban da aka ba wa al'ummarsu. Kawu ya ce dan menene da muka zagaya campaign ba mu ce za mu rusa su ba? Mu da muke tare da su mun musu alƙawura cewar ba za a rusa su ba, ba za a taɓa su ba. Kabiru ya ce mu ma mun gaya wa jama'ar mu a Rano da Kibiya da Bunkure cewar ba abin da zai taɓa masarautu. To su fa wannan ɗin kawai suka dogara da ita. Kaga a zamanin irin wannan, irin zamanin da ake cewa na Annabi Shaho, wallahi idan ba mutumin kirki ba, idan ba wanda ya tsaye ba ya yadda yana shugabanci dan Allah dan makomar mutanensa ba, wallahi wannan bata zama hujja a gun dan siyasa da zai ce bari in bar jam'iyyarsa ba. Saboda tsarin ba nan Allah da Annabi ake ba, amma su sun yadda akan wannan komai ma ya faru, domin an saba wa mutanensu, alkawarin da aka ɗauka dan al'ummarsu ba a cika ba. Wannan ci fa kaɗai rigimar su ake cewa suna rigima. Yanzu kawo nan shi kaɗai daga cikin sanatoci 109, shi kaɗai daga cikin sanatoci 109 da mu 'yan majalisa 360, shi kaɗai ya bugi ƙirji ya fito ya ce a yi mana jihar Tiga, a yi jihar Tiga. Ya kuma fito da motion ɗin nan. Wannan motion ɗin ma ya sake ba waɗansu satar amsa, su ma suka ce a zo a yi jihohi a wuraren su. Muna nan muna addu'a a matsayin mu na 'yan majalisa, za mu bi matakai na tsarin mulki. Ubangiji Allah cikin ikonsa ya sa wannan ƙuduri na Kawu ya zama silar sama wa mutanen mu 'yanci, a ce an samu jihar Tiga. Duk waɗannan da suka yi, ai inda ba don masu kishin kansu ba ne da mutanen su, wallahi ba za su yi wannan ba. Mu a mu har yanzu da Kawu da Kabiru mutanen kirki ne, da Kawu da Kabiru ba su manta da makomar al'ummarsu ba, da Kawu da Kabiru ya nuna su ba masu kishin zuciyar son zuciyarsu ba ne, masu kishin al'umma ne. Kuma idan ka taɓa mutanensu, ka taɓa su. Kuma ko me za a yi, in ka taɓa mutuncin mutanensu, za su fito su ce ba sa goyon baya. So muna fatan Ubangiji Allah ya sake ba su ƙarfin gwiwa, ya ba su damar su yi nasara da wannan jihadin da suke ciki, domin jihadi ne, kuma jihadi ne da ba Kano ta Kudu kawai zai amfana ba, zai amfani sauran sassa da suke da tarihi irin namu, zai amfani sauran sassa da suke da al'umma irin namu da suke so su ma su samu 'yancin cin gashin kansu. So ina fatan kamar yadda kuka zo wannan wuri lafiya, muka tattauna tattaunawa ta aminci, Ubangiji Allah ya ƙara haɗa kawunan. Idan an tashi kama hanya zuwa gida, ina roƙon Ubangiji Allah subhanahu wataala ya kai kowa gidansa lafiya. Allah ya ƙara haɗa kawunan mu, Allah ya tsare mu. Abubuwan da muke yi wanda yake na kuskure a matsayin mu na ajizai 'yan adam, ina roƙon Allah subhanahu wataala ya gafarta mana baki ɗaya. Ubangiji Allah ya taimaki musulunci, Allah ya taimaki musulmi. Ƴan uwanmu musulmi da suke ƙasashen duniya suke cikin tashin hankali, Yahudawa da Turawa suka tasa su a gaba, musamman yaƙe-yaƙen nan da ake a Gaza da Isra'il suke takura musu. Muna roƙon Ubangiji Allah subhanahu wataala ya 'yanta musulmin wannan yanki. Inda duk musulmi ya samu kansa a cikin kunci, Ubangiji Allah subhanahu wataala ya bashi mafita. Mu ma da muka samu kanmu a wannan mugun kunci na siyasa a jihar Kano, muka samu shaidanu mushrikai wanda suke siyasar biɗa suka kama ragamar mulkin jihar Kano, suka tasa ƙasar a gaba, su rusa tattalin arziki, su rusa makomar al'umma, su rusa tarihin mutane. Muna roƙon Ubangiji Allah subhanahu wataala ya ba mu mafita.
Amin.
Fatan Ubangiji Allah ya kai kowa gidansa lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Kada ku manta ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana alamar liking a wannan tasha ta mai albarka. Muna godiya da irin gudunmawar da kuke ba mu a koda yaushe.